An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me ya jarabar?
Wannan ai jaraba ne.
Ƙorin ubanka. Ƙorin ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Ɗan makaranta kenan.
Kai! Nuna muku yadda tafiya headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne, ni ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi saboda ɗin naka ba ka min syllabus.
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Ɗan masa, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi abun mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina.
Alhaji, na son in taimaki ɗanka, kana magana?
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soyayya tsakanin su fadari.
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Ɗan makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita?
Mataimakin mai ba da umarni Mujtafa H Muhammad. Ɗan makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Ɗaukar nauyi Hafizu Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Ku tafa iyayenku.
Hamdala Science College. 3 sau 30.
Abokina, ka burge ni ƙwarai da gaske. Ina so in ga namijin da zai iya sadaukar da rayuwarsa ga ya mace.
Ka kashe shi?
Kin san zuciyata ta kasance mai ririta tunaninki a duk lokacin da bana tare da ke. Sawaye sukan ji ƙasa na motsa zuwa ko ta ina in ba tare da ke ba. Ta yake tunanin cewa zan iya tafiyan barki?
Ya fi fara. Ba dai kai amfani da damar ka na sanin mahaifina ka sa a nemo auren dole ba, ka ba ka komai na tukun. Allah ya gaggawar ɗaukar ranka ba wani wanda nake so.
Fata kike mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
True love never dies. It only gets stronger with time. Ra'ayinku Multimedia Gombe emerges with its debut movie, Ke Tawace.
To ina mai tabbatar miki ki yi ƙoƙari ki zauna lafiya da mai gidanki. Shi ne zaman lafiyar ki da ni ko kuma tsine miki albarka.
Da Allah malam dakata. Me za ka gaya mun? Sai da ka riga tukunna ka halakar min da ya? Sai da kake da baki ka gaya mun Allah, kana so ka yi wa'azi ka gaya mun Allah a baki?
Kuma bai kamata ki riƙa furta irin waɗannan kalamai ba. Kamata yake ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
It's hard to tell your mind to stop loving someone if your heart still does. Ke Tawace. It's hard to tell your parents no if all that matters to you is their happiness. Ke Tawace.
In Allah ya zama za ka sake ji na da nake. Zan tursa zuciya. Ɗauki shi ne ya kuma zai zama ajali.
It's hard to lose something as precious as love, but if it truly belongs to you, surely it's gonna come back to you. Ke Tawace.
Alkawarin soyayya, alkawarin soyayya.
Sadiq Sadiq, Abdullahi Kaulani, Hadiza Muhammad, Maryam M. Waziri, and introducing new face, Abdullahi Gita Gelle. Ke Tawace. Executive Producer, Alhaji Mustafa Small. Producer, Saleh Yaro. Co-producer, Kawulule. Written by Ukasha Ekwami. And directed by Awal Y. Abdullahi.
Yau dole ka bakunci lahira.
Ke Tawace, hitting your screen soonest.
Wai kai wani irin mara hankali ne?
Ai hankalin nawa yasa duk inda na ganki nake gani.
Yau bai kamata ki je asibitin nan ko? Kar ki manta ƙarfe 10. Kin ji?
Na sani cewa na daɗe da mutuwa, amma gangar jikina ne kaɗai a tsaye.
After the success of Maya, Sadiq movie to bounce back with another hit, Ruwa Biyu.
Ina iyayenka? Sun mutu tun kafin in san kaina.
Ban gishiri in baka manda nake buƙatar ni akan Salima.
Fatima, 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 Fatima.
Na faɗa maka ka rabu da ni, ka rabu da ni fa. Wawa talaka.
Sai da na kwana 11 ina son na haɗa ₦4,000 amma abu ya gaga.
Allah wallahi sai na nuna maka kowa ce Salima a garin nan.
Daga yau zan fara sana'a ta dalilinki, kowace iri ce, ba tare da na ji kunya ko ganda ba.
Haidar, I love you.
Kai wawa sakare, sai in kashe ka ga yadda za ka sake ganin fuskar masoyiyar ka Salima.
Ruwa Biyu.
Don ka kashe ni, na tabbatar cewa da soyayyar Salima zan mutu. Kai kuma za ka rayu da tsantsar baƙin ciki a wurinka saboda ƙiyar da take maka.
Ruwa Biyu.
Na san kin gane shi so cuta ne, yana taɓa komai ne, komai ne. Sunan ki a tafin hannuna na zana, ba zai goge ba.
Ruwa Biyu.
Idan baka ba abin da na gindaya maka ba, na rantse da sarkin da ke busa min numfashi, za ka ga asalin kalar guga.
Ranka ya daɗe, kowane irin aiki ma zan iya yi, ko goge-goge haka da share-share. Kawai ni babban burina na samu kuɗi na aure.
Talakan wannan zamani duk irin abin da za ka yi masa wallahi sai ya zage ka.
Ni ne na musu waya na ce su zo gurin nan.
Idan na rasa ka rayuwata ta rushe, kuma ba zan taɓa yafe maka ba saboda ƙofar da ka bayar saboda makiya su mana dariya.
Ka canza hanya. Goga ya sa a biyu ka kashi ka ƙwace dukiyarka.
What?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kaka rubuta komai akan takardar nan. Me yasa zaka dinga shiga haƙƙin abokin aikinka ne? An ɗauke ka aiki ne saboda aiki ya yi mishi yawa. Don me zaka dinga yi mishi haka? Kullum sai ka zo latti. Abinda nake so da kai shine ka ɗauki takardar nan ka rubuta. Daga yau idan ka ƙara zuwa latti, ka kori kanka da kanka a aikin nan.
Sai me idan kin kore ni? Idan kin kore ni daga aiki sai me? Biki burge ni ba. Sai kin ɗauki amsa kuwa kin zagaye gari kina ihu kina na kori mijina daga aiki, sannan hankali na zai kwanta. A'a, ya kiye ne maki ɗaura min zani da tsanani.
Ka gama? Ni ba zan ce ka yi min haushi ba. Saboda haushi tana ɗaya daga cikin siffa ta makaskancin dabba daga cikin dabbobi. Kuma bai kamata a ji ta tsakanin mata da miji ba. Me yasa za ka yi min iyo a ofis? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar gidan kallon ƙwallon ƙafa? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar dandalin 'yan siyasa? First and last. Kada ka ƙara. Daga yau sai yau. Kuma ka ɗauki wannan takardar. Ka rubuta.
To sai me? Daɗinta da hanya Allah tana da yawa.
Eh, haka ne. Hanyar Allah ne ya sa ka rasa wancan aikin, sannan ya baka wannan aikin, kuma gashi wannan aikin ma kana neman ka rasa shi.
An sa hannu. Ni fa bari in gaya miki wani abu ɗaya. Daga yau sai yau. Ki ma gane ba na buƙatar wata alfarma daga gare ki. Idan na ƙara zuwa ofis ɗin nan 8 ta wuce da minti 1, kada ki ɗaga min ƙafa.
To ai haka dama nake so. Kuma haka ake so ai. Allah ya taimake ka. Haka dama ake so a ga namiji ya cika alƙawari.
Kai, alhamdulillahi, na gode fa yarinyar nan, Allah ya albarkaci rayuwarki. Oh, in ba dan ke ba yanzu ban san ina zan saka rayuwata ba. Na gode, na gode.
Hajiya, ki daina faɗin haka wallahi.
Kai, na gode.
Komai ai na Allah ne kuma komai a hannun shi yake. Kuma shi kaɗai zai iya yi mana komai.
Na gode.
Ga wannan sai a kai ɗinki.
To, har da kuɗi kuma?
Hana ɗinki ne.
To Allah saka da alheri.
Amin amin. Gobe insha Allah Iliya zai zo ya kawo abinci da safin Allah so yadda.
To, ai kayan abincin ma da saura ba su ƙare ba.
Hajiya, ai bana so ya ƙare ne. So gwanda a dinga kawowa kafin ya ƙare saboda kai ya katse mana.
Allah sarki, Allah ya ƙara arziki. Na ce dan Allah ki dinga haƙuri da halin mijin naki.
Ai babu komai yanzu Hajiya. Babu komai, kaman ba shi ba muna zaune zaman lafiya yanzu. Komai yayi daidai.
To alhamdulillahi. Na gode.
Za mu tafi.
To, ke kuma da nake ta za ban min ke ki taya na zama tunda Balaraba bata dawo ba, amma daga miƙe wata ke ma kin miƙe.
Au, ana ma maganan Balaraba, wai tana ina ne? Bata dawo har yanzu ba?
Wallahi bata dawo ba.
Allah sarki, har na yi kewarta. Ya kamata mutum yattawa ta dawo.
Gaskiya.
To, Hajiya mun wuce.
To shikenan.
A gaishe da gida.
To ku gaida gida.
To mun gode sosai.
An gode, Allah saka da alheri.
Kwana lafiya.
To Allah ya sa.
Au. Iya wannan iya shegen bokan nake baki? Eh? To ki je ki gaya mai cewa daga ke hashi na fi ƙarfin ku wallahi. Ni ɗin nan da ke gani abin da sai ta Allah ta yi. Haka kawai zaki zo ki tsaya kaina kina tafe ni?
Waye tofe ka malam?
Dariya ma ke kenan.
Allah shirye ka.
Na gaba don wannan kan ya faru.
Anya zan iya baccin nan ko wannan mata ban yi da ita ba. Anya ko ya kamata na rubuta mata nan takardar nan? Ina fa gudun abin da zai je ya dawo. Amma rubutawa zan yi kawai, kuma me zai faru ya faru, dan na riga na ƙuna, ba na tsoron hayaki. Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka nan kuma 12 rana?
Ki haƙuri ranki daɗi. An yi ƙa'ida da ni, amma na kauce ƙa'ida. Ba aiki ba ne kawo ni yanzu. Da kika shiga da ne ba ne? Na zo isar da saƙo ne. Amshi. Ki karɓa mana. Sauri nake yi, saboda zan koma, ƙila zan yi tafiya yau.
Daga ina kuma in jiwa?
Amsoshin tambayoyinki na ciki.
To ka buɗe ka karanta in ji.
Ba fa'ida in buɗe in karanta abin da hannuna ya rubuta. Na san cewa kina da ilimi, za ki iya karantawa da kanki, abin da ya sa na kawo miki kenan. Sai ki karanta, kuma baki da hurumin da za ki sani in karanta wannan wasiƙar domin ba a ƙarƙashin ofis ɗinki ta zo ba, a ƙarƙashin iko na ta zo.
Ba dai ka ce ba a ƙarshen ofis ɗina yake ba? To za ka iya tafiya da abarka.
Wannan takardar ya kamata ki karɓi ta ki duba ta saboda ruwan Jakara ce. In biki sha ta a birni ba, za ki sha ta a ƙauye. Idan biki karanta ta a nan ba, za ki zo ki tarar da ita. Za kuma ki fahimci saƙon da yake ciki ko ta hanyar ki ko kuma ta wata hanyar daban. Na baki lafiya.
Dakata. Ajiye ta. Za ka iya fitowa aiki gobe. Amma idan har ba za ka makara ba. Ina ba da ni ba. Wallahi ba da ni ba. Ai garin da Allah ya sa ban bar shi ya tafi da ita ba. Kamar ni a ce in kai wa iyayena takardar sakina. Ai da na ji kunya, mutunci na ai da ya gama zubewa a idansu. Yanzu ina zan sa kaina da wannan takarda? Amma idan ya san wata, ai bai san wata ba. Wai ina za ka je ne? Kaga ina haɗa maka kayan kari.
Ga dukkan alamu baki karanta takardar da na aje miki ba ko? Domin da kin karanta takardar da na aje miki za ki gane cewa bana daga cikin mutanen da suke da hurumin da su iya cin abincin ki yanzu.
Na ga hatta wanka ma kaman baka yi ba ko?
Kamar yadda ake da guraren sai da abinci da yawa a cikin gari, haka ake da guraren wanka.
To alhamdulillahi, yanzu mun ji mai bayani, saboda haka yanzu za mu saurari bayani na gaba daga bakin Nadia.
Mai girma General Manager, Allah ya ƙara lafiya. Mai girma manaja da ma'aji da kuma sauran 'yan uwana a wannan ma'aikata, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sunana Nadia Ahmed.
Nake riƙe da muƙamin PRO a wannan kamfani. Shawarar da zan bayar guda ɗaya ce. Ina kira da wannan kamfani da ta ƙara ofisoshinsa. Kasancewar akwai wasu guraben da na ga ba su da ofis a wannan kamfanin, kamar shugaban laborari, haka kuma darakta, duk ba mu da su. Na gode, General Manager.
Yanzu za mu saurari jawabi daga bakin shi babban ma'aji na wannan kamfani namu.
Mai girma General Manager, manaja da sauran ma'aikata na wannan kamfani, sunana Ismail Bello. A matsayina na ma'ajin wannan kamfani, zan shigar da ƙorafina ne, sai dai a yi mun afuwa. Wato, ƙorafina shine kusan yau shekara ta 13 a wannan kamfani, amma abin da yake ban mamaki, kusan ma'aikatan wannan kamfani ba a ci da su gaba ta siffar albashinsu. Wannan shine ƙorafina na farko. Ƙorafina na biyu shine kamfani baya nuna damuwarsa ga ma'aikata kamar yadda sauran maƙwabtanmu waɗansu kamfanannuka suke yi. Suna yin abubuwa a ƙarshen shekara su ɗaga ma'aikatansu, su yi masu wani abu da ake cewa wato a ɗaga su ko wato a yi masu kyautattuka domin a ƙara masu karsashi da ƙarfin gwiwa yanda za su riƙe aikinsu tsakani da Allah babu ha'inci. Wannan shine ƙorafina. A na gode, mai girma janar.
Ya isa, ya isa. Yanzu mai jawabi na gaba za mu saurari ita manajan wannan kamfani namu.
Mai girma General Manager, Allah ya ja da kwana. Da duk wanda yake wannan wajen, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A matsayina na manajan wannan kamfanin mai albarka, ba wai zan rushe abin da ma'aji ya zo da shi ba, amma nawa magana zai zo kamar kishiya ne da tasa. Gaskiya ne, ya riga ni da shekara ɗaya, shekarunmu kusan ɗaya ne a wannan kamfanin, sai dai shi ya riga ni da shekara ɗaya. Gaskiya maganan da ya faɗa, a shekara 13, so biyu kawai manyan ma'aikata suka samu ƙarin albashi, a yayin da leburori da masinjoji ba su samu hakan ba. Kuma mafi yawancinsu a gidajen haya suke, kuma suna da mata da suka fi ɗaya. ‘Ya'ya, wa'yansu suna da 5, 10, wa'yansu daga ciki suna da ‘ya'yan da suka fi ma 10. Bayan haka suna biyan makarantar ‘ya'yansu, suna ciyar da su, ga sutura, ga makarantu, ga lafiyan ‘ya'yansu, duk a ƙarƙashin neran da ake biyan su 18,000. To abin da nake roƙo ga wannan kamfani mai albarka, ta tausaya wa waɗannan bayin Allah, ta taimaka ta ƙara musu albashi, saboda riƙon iyalansu yana neman ya gagare su.
Ai magana mai kyau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hakika na ji daɗin wannan zama da muka yi a yau, kamar yadda kowa daga cikinku ya san mukan yi irin wannan zama bayan ƙarshen shekara.
Mun ji shawarwari, kuma hakan ta sa mun fahimci cewar akwai watan yunƙuri na ƙoƙari da ma'aikatan wannan kamfani suke domin suka kamfanin namu ya samu ci gaba. Akwai son kare mutuncin wannan kamfani da kuma dagewa gurin kyautata ayyuka ga ma'aikatan wannan kamfani. Kuma mun fuskanci cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin manyan da ƙanana wanda suke aiki a wannan kamfani. Sannan muna so mu tabbatar muku da cewa bijayi Rasulullahi daidai gwargwadon iko za mu cimma wurin da muke tunanin za mu je. Shawarwari da aka ba mu da muka saurara mun ji su ɗaya bayan ɗaya, kuma za mu yi amfani da su daidai gwargwadon iko. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode muku kuma in ba ku shawara kamar yadda kuka jajirce wannan shekarar da ta zo, to shekara da za mu shiga ta gaba mu jajirce, mu yi ƙoƙari mu raɓanya ƙoƙarin da muka yi a shekarun baya da suka shige. Kokenku da kuka yi mun ji kokenku, kuma kamar yadda na faɗa cikin ikon Allah za mu duba mu gani. Daga ƙarshe Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa mu gama lafiya. Ya danganta daga sunnar taro irin wannan, mun buɗe da addu'a mu rufe da addu'a. Mai wa annabi salati. Allahumma salli. Karanci ƙul wallahu ƙafa ko ce da bismillah, bismillah Rahman rahim. Allah ka samu dace, Allah ka kare mu, Allah ka kare mutuncin mu, Allah abin da muke nema Allah ka sami nasara kai. Mu cika da sirrin Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Garo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, my lovely sister. Sannan ki da zuwa.
Yawa sannu yaya.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
A bisa ka zauna mana ga ruwa ga ruwa sai ki sha ruwa.
Me yi wani lovely sister, me yi wani ruwa? Na ji na ɗauko maka ruwa ko kallo na baka yi. Lovely sister, cousin ɗinka ce fa. Cousin.
Sannu anti. Kuna lafiya?
Kar ki katse ni, da mijina nake magana. Sweet, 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 lovely, lovely. Ah, tom tom ne.
Yaya. Lafiya kuwa?
Ni ma dai haka na gani.
A'a yaya. Ba mu saba irin haka da kai ba, irin haka saba tarbata ba in na zo.
To ai zuwa kika yi ta da ni ina nishaɗi ki kuma game nake ba. Kin ga samu girki zauna da Allah kin ji.
A'a. Ni zan koma.
Kamar ya ina zaki?
Dama na zo ne in ga lafiyarka, dama ba a nan zan sauka ba.
Kin ga na canza plan ɗin. Ki zauna an jima zan ɗauke ki da kaina in kai ki can, kuma idan na kai ki tare kuma za mu sake dawowa.
Yaya. Mu je mu samu antiram nan ba ta haƙuri.
Haƙuri? Laifi ake mata? Ko kin mata wani laifi ne? Wani mata laifi ba kan me za mu je ba ta haƙuri. Sai dai kin kina so ki ji ki amma ni ba ba wani abu. Wannan wani irin mugunta ne ya ina bacci zaki zo ki tashi ni.
Yanzu ka yi daidai ne? Hakan da kai?
Me na yi?
Ya yi daidai da adalcin da ka bar matanka a ɗaki ka zo ka dawo kan kujera ka kwanta.
Me kike nufi ne da hakan?
Haƙƙina nake nema a matsayina na matarka, saboda Allah bai ce ka raba shimfiɗa da ni ba.
Oh, tsallake kike kenan. Shine kika zo ta wannan sigar ko?
Tsallaken me?
Ah, karanta wannan takardar ba.
Ni dai ba wannan magana ya kawo ni ba. Ni dai ka tashi mu shiga ciki.
Ai amsar magana kenan cikin wannan takardar, da kin karanta ma ba za ki damu kanki ba.
Me haka malam? Yanzu malam kana so ka zuban min da mutunci ne a anguwa a ce mijina kullum sai ya fita waje ya je ya siyo lemu da biredi?
Sauran mutane da suke cin biredi da lemo fi na suka yi? Su ba mutane ba ne kamar ni?
Ni dai to yanzu ba za ka shiga min gida da wannan lemun ka ce za ka sha shi ba.
A haba hajiya, da kuɗi na fa na siyo su, kuɗin wani ba.
Ko da kuɗinka ne ba za ka shigo min cikin gida ka sha su ba.
To shikenan, kin ga duk wani abu da ke fa na san dalilin saki yi. Ya kamata ki gane cewa shure-shure baya hana mutuwa. Kin ji ko?
Ba fa za ka shiga cikin gidan nan da shi ba fa.
Wallahi ni hakkin tsima ne. Yanzu kawai abin da nake ji, bari in shigo cikin gidan in ga me zai faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan takardar ta zama min masifa a rayuwata. Gida ya daina mun daɗi. A ofis ina neman na kasa gudanar da aikina. Idan har ƙoƙarin da nake yi ne na gyara halayyar mijina ya jawo min saki, da ko na yi babban asara. Ya zo ya ajiye min takarda. Ya daina cin abincina, sannan ya daina shiga ɗakina. To idan ba saki ya yi ba, to me ya kawo wannan haka? Ki karanta wannan takardan kawai Ramlat. Ki fitar da kanki daga cikin wannan zaman da kike yi na rashin tabbas. To idan na karanto wa kaina saki fa, sai na kinkimo jaka na kai abin kunya gidanmu? Alo Iliya, abokin aikinka yana kusa? Turo mun shi. Na gode. Ka tafka babbar kuskure da ka kawo min wannan takardar ofis ɗina. Kuma bayan ka ce wannan takardar bata da wata alaƙa da ni, saboda haka ka ɗauki takardar ka kai inda take da alaƙa.
Kinga, ba na kawo takardar nan ba ne saboda in sake dawowa in ɗauke ta. Na kawo ta ne danki.
Baban Kairat, ka ɗauki takardar nan, ka tafi da ita da Allah. Da Allah ka daina wannan wasan. Ni wallahi daga yanzu ko duk abin da kake so ka ce kai, ba zan ƙara sa maka baki a abubuwanka. Dan Allah da Annabi.
Amma kin bani mamaki. Ke da kike ta wani cika baki a matsayinki na jaruma a baya, yanzu wai wannan takardar take tsorata ki? Me yasa takardar take tsorata ki?
Wai kai me kake tunani ne? Kai kana tunani ina tsoron wata takarda ne? To ko littafi ma bana tsoro ballantana wata takarda. Littafi guda ɗaya nake tsoro.
Ya kike nema ki mai da ofis ɗinki kamar dandalin 'yan siyasa ko gidan kallo? A'a. Yau kuma mai doga bacci shi zai bige da gyangyaɗi?
Baban Kairat. Yallaɓai kenan. Wannan tsarin naka yana burge ni wallahi. Ni ma kaga shikenan zan koma irin tsarinka. Sai dai ni ma na koma na daina cin abincin gidan nan. Ni ma na koma na dinga cin irin naka fruits kawai.
Ga wannan.
Na mene?
Riƙe mana, ai zan yi maka bayani. Yawwa. Jiya kamfani sun biya. To shine naka.
To ni dai na san cewa kamfani yana biya na 18,000, sannan ana cire 5,000 a matsayin kuɗin mashin da na karɓa ko? To amma ban sani ba ko kuɗin ya dawo 7,000 ne.
Ai har ƙarin albashi ka samu daga 18,000 zuwa 25,000. A matsayina na matarka da 'yarka mun yi amfani da 18,000 ga kuma 5,000 na mashin da ake cirewa. So canjin ne muka kawo maka.
A matsayin ki na matata ko ba matata ba, ke da 'yata kun ci 18,000 a cikin albashi na.
Ƙwarai.
Shikenan wannan ku riƙe, Allah ya kai mu wata na gaba.
A'a, ya na ga kana min dariya ne? Ko kaga wani abin dariya ne a jikina? Tambayan ka nake yi kana ta yi min dariya. Ka ɗauke ni mahaukaciya na ga alama.
Allah ya kai mu watan gobe.
Me yake sa ka dariya ne?
Ahaha.
Me abin dariya? Akwai wani abin dariya ne a tattare da ni da kake yi min dariya kamar wata mahaukaciya?
Kuka ke so in yi? Ke da 'yata kun ci kuɗi na sai in yi kuka? Kuma ke me yasa kike da san zuciya ne? Wannan abin fa kuɗi na sa na siyo, kina kuma shure min. Eh?
To ka ture ni mana. Ka buge ni ko ka dake ni mana. Ka san wani abu? Ni fa a shirye nake fa. Duk abin da kake tunanin ka yi min.
Duka. Ko kaɗan ba zan iya duka ba, Allah ya tsare ni da ɗaga hannun da ke ki. Amma kin san me ke faruwa? Abin da ya kamata in yi na yi. Ke kuma kin kasa yin abin da ya kamata ki yi.
To menene?
Karanta takarda kawai. A je a karanta takarda in an isa.
Ba za a karanta ba. Ba fa za a karanta ba.
Matsoraci ba shi zama gwani. Gangan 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 gangan.
Amma Faruk, wannan ciwon cikin nata shine na farko ko kuma tana yi ne tuntuni?
Ai wannan ciwon cikin nata idan ya tashi wani lokaci su ma take sai ka ɗauka mata mutu.
Ok, to wancan magungunan ta yi ƙoƙari ta dinga shan su domin za su taimaka mata ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Shikenan, ina ganin ni zan wuce.
To, na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Yawwa, to sai Allah ya taimaka. Yawwa.
Shi ma fara kama ni. Ya jikin nan?
Ya ai ta ma samu bacci.
Ta samu bacci? A to alhamdulillah, alhamdulillah. Da ta samu bacci kin ga yayi sauƙi ya fara samuwa. Ko? To, ni kuma dare yana nema ya tsaga bari zo nema wuce. Dama ke nake jira ki fito.
To, ka gaida gida.
To, sai da safe kenan.
Sai da safe.
Yawa.
A'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaya, ya mutu wayarsa. A'a. Anti Ramla.
Alo?
Hello, Anti Ramla.
Alo, Balaraba? Balaraba? Ina mai wayan?
A'a, ai tun ɗazun ya riga ya taho gida, yana hanya bai ƙaraso ba. Hello? Hello?
Ya na ga kina hawaye, ko dai hawaye ne suka yi miki wake ne ma ki rage su? Eh?
Mene maka? Wannan wani irin wulakanci ne haka? Eh? Na ita kiranka, na ita kiranka baka ɗauka wayata ba. A ƙarshe kuma a hannun mace na samu wayan nan ba.
A kinga, karki min shari. Ba a hannun ƙanwata kika ji wayar ba? In ce dai ƙanwata ce. Amma yanzu wannan magana ke faɗa sai mutane su ɗauka wasu matan banza nake zuwa in nema a wani guri. Gaskiya ba na son irin wannan.
To ai ita ma ba muharrama ka ce bace ba. Dan me zaka je ka raba dare a wurinta?
In ce dai waya ta wace.
Eh? Dan me zaka je?
Waya ta wace na riga na faɗa ban magana nan.
Ai wayan mijina ne. Wayan mijina ne. Wayan mijina ne.
Wa miji.
Eh, wayan mijina ne.
Wai ma, wai miji.
Ko mijinta ne? Wurin da kika zo. Saboda zan fara kan kafin in wuce office.
Lafiya anti?
Ba maganan da ya kamata ki min ba kenan ba.
Ina ya faru ɗin?
Har ya kai kina biyo shi har cikin gidana?
A'a, na zo ne in bashi wayan shi da ya manta, ina sauri zan wuce makaranta.
Wayan shi. Idan har kina son zaman lafiya, ki fita harkar mijina. Duk ƙoƙarin da kike yi shiga harkar mijina zai kawo ƙarshen duk mutuncin da yake tsakanina da ke.
Ba wannan kashe ne ya kamata ki fara min ba. Kamata ki fara tambaya ta taya aka yi wayan mijin ke kwana a hannuna.
Bana buƙatar tambayan ki komai saboda ba zan yarda da ke ba. Bari ki san wani abu, duk duniyan nan da iyayena ne kaɗai ba zan iya ɓatawa ba saboda mijina.
Allah ya baki haƙuri anti. Ni ba zan iya tsaya kina faɗa ina faɗa ba. Ko ba komai kina da kima a idona, sannan kuma a matsayin ki na matar yana. Ga wayan shi in ya zo ki bashi.
Ni na baki wayan dama. Dama ni na baki wayan?
A'a. Lafiya nake ta jin hayaniya ina ɗaki?
Ba komai yaya. Na zo ne in kawo maka wayanka da ka manta, ina sauri zan tafi makaranta shine muke dan hira da anti.
To da kin tsaya mana ko breakfast ne ko?
A'a, in na tsaya zan iya makara. Ga wayan.
Oh. Thank you, sweet sister. Abi to me jabalo du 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 du. Ha. Ya dai? Lafiya? Kin zo kin riƙe yarinya kina kuka? Wato salon ita ma in ta girma kenan tunanin cewa kuka abin kirki ne ta riƙa yi ko? Ko kuma a'a, yanzu a yi baƙi su shigo gidan nan su zo su tarar da ke da ita haka su ɗauka cewa ina ƙuntata muku ne na takura wa rayuwarku. Ko? Gaskiya abin da kike yi ba kyau. In ba ka ba me dalilin kuka? Ki ga in kina da wani dalili, me dalilin ki na kuka?
Sai ka tambayi yarka tukunna.
Kairat, menene ya faru?
Abba daman kai ɓarawo ne.
Ni ɓarawo? Wa ya gaya miki wannan maganar?
Wata ƙawata ce Sadiya ta can gidan ta ce wai sun saka kallo a TV aka nuno ka wai ka saci kuɗi.
Na shiga uku. Kin ga ƙarya ne, ƙarya take yi. Babu kuɗin wanda na taɓa sata. Ni ba tun ina yaro ban taɓa ɗaukan kayan kowa ba. Kin ji ko?
Allah yana ji kuma yana gani. Ka faɗa wa yarinyar nan cutar da kake.
Dala rufe min baki. Me fa'ida yin wannan magana gaba yarinyar yanzu?
Tun tana ƙarama ka fara sa ta kuka. Duk inda ta je ta zauna sai a ce mata babanta ɓarawo. Tarbiyyan kenan da zaka koya wa 'ya'yanka kenan. Bari ka ji. In ba dai ka gyara ba, ka zama uba na gari, Haka za a yi ta bin 'ya'yanka da zuri'arka ana zagin su, ana ce musu babansu ɓarawo ne, ko da ka mutu ne. So ka gyara halinka.
Za ki bani da wannan magana ko ba za ki bari ba?
Kai ba za ka gyara ba.
Ikon Allah. Amma gaskiya jikina ya sanyi, na ji kunya. In Allah ya da daga yanzu ba zan sake ɗaukan kuɗin wani ba. Hakki na wani a ce na tauye shi, wallahi na gama. Wannan abun kunya ina zan kai shi? Na sha wuya yau gaskiya. Na rubuta miki wannan wasiƙar ne ba don komai ba sai don mu samu maslaha a tsakaninmu. Babu shakka na yi kuskuren sayar da mashin ɗina, amma don Allah ki taimake ni ki ara min kuɗi a jakarki, ki siya min sabon mashin wanda zai taimaka min wajen fitowa aiki kamar yadda kike buƙata. In Allah ya yarda, hakan zai kawo ƙarshen zaman doya da manja da muke yi. Na gode matata, a bar alfaharina. Lokacin da na makaran nan, sai na san cewa shakka babu korata zaki. Ni kuma gaskiya saboda in janye wannan korar, abin da yasa na zo da wannan wasiƙar kenan. Saboda wannan bayanin ya kawo ƙarshen duk fitinar da muke samu a tsakaninmu. Amma sai kika tsorata, kika kasa karanta wasiƙar. Ni kuma da lura da haka sai na yi amfani da wannan damar na riƙa aikata abin da na ga dama. Kin jure abu da yawa, kuma daga baya da na tsaya na lura sai na ga cewa kai, samun mata fa irinki da wahala gaskiya. Wannan shine dalilin da yasa na ce bari in gaya miki gaskiya kuma ki haƙuri da abin da ya faru, sannan mu ci gaba da zaman lafiya ni da ke. Kin ji matata?
Ka daidai na zuga ni.
Ba zuga ki ba ne, halinki na faɗa.
Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ka fahimta kuma ka gane gaskiya. Kuma ina mai maka albishir wani abu. Allah ya taimake ka ranka ya daɗe. Na kawo maka gaisuwa ne na ban girma. Sannan ina yi wa mijina zawarcin ofis ɗin PRO da yake ƙarƙashin riƙon Alhaji Aminu Salihu.
Manaja, kin san ke amintacciya ce a gurinmu. Saboda haka babu wani abu da zaki nema a wannan kamfani namu ya gagara.
Thank you very much, sir. Thank you. Ah, na gode sosai. Amma dai sa ina son wata ta fara riƙe min ofis ɗin na wani lokaci saboda wasu dalilai. But amma ba za su daɗe ba, kwanakin ba za su daɗe ba insha Allah.
Ramla, I want you to feel free, feel at home. Mun baki dama duk abin da kika san zai yi ki je ki.
I really appreciate that. Bari in barka ka huta. Mu wuni lafiya sa. Nadia, kin zo neman aikin masinja a wannan kamfanin, kuma Allah da ikonsa kin samu.
Kai, na gode ranki ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 ba damuwa. Amin, amin. Na ga kuma ke degree holder ce. Zan baki riƙon ƙwarya na aikin PRO na wannan kamfanin na ɗan lokuta kaɗan kafin wanda zai aikin PRO ɗin zai zo ya karɓi aikinsa. Amma da sharaɗi ɗaya. Idan an zo biyan albashi, za mu raba albashin biyu. Za ki ɗau rabi, za a ajiye masa rabi.
Ba komai.
Babu damuwa dai ko?
Babu damuwa.
To shi kenan.
Na gode.
To Allah ya sa a fara lafiya.
Na gode. Amin, amin. Na gode sosai.
Na gode ni ma sosai. Saboda haka lokacin yayi da za ka shiga ofis ɗinka na PRO.
PRO kuma? Ni a ofisin PRO? Wallahi saboda farin ciki ma na rasa abin da zan ce miki. Na gode miki, na gode miki.
Ba komai. Ka san wani abu? Hatta aikin da nake yi don san da nake maka, zan iya bar maka shi.
Allah sarki.
Ta wannan ka riƙe.
Wannan kuma menene?
Gidanka ne. Ta kuma dawo hannunka.
Takardun gidana ne wannan.
Ƙwarai kuwa. Na saye shi a lokacin da kotu suka kawo rigima a kan shi. Sannan kuma ni na turo waɗanda muka nemi haya a hannunsu Saboda mai hayan a hannunsu.
Na gode. I love you.
I love you too. Bari in je in haɗa maka tea ɗinka.
Ya kamata.
Ina so.
Ce ne goro su uku. Yawwa.
Da wa ake magana?
Hajiya na kira a waya. Hajiya ta na kira a waya nake sanar da ita.
To, hajiyar kan gorin da ya taso yau ko dai hajiyar ku ne.
Ah, Hajiya, Hajiya. Wannan ce.
Ga dai kayan.
Yawwa. Na gode. Yanzu za a fara wasan.
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baƙi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ba laifi na ba ne.
It's 2017. Abdul Ahmad Mai Kwashewa through the Palace of Kwashewa at Nur Entertainment presents Abana.
Ni ma babana ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Allah sarki Nabila.
Love is blind. Love has no limitations. Love has no boundary. Love defies all reasons. Abana. He's her only father. She's his only daughter. And her only aim is to marry her father. What a crazy idea. Abana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne shiga jikinki haka?
Ka bar ƙofar gidan nan.
Abana.
Abana zana aura jigona ginshiki na.
Ba na so ki hawaye ke ƴata ce ta kaina.
Ki nazari ki tunani ba aure da ke da abba.
Na kuka kin ji ƴata a guri na kina da gata. Kin wuce ƴaƴan sarauta maganar so ajiye ta.
Aure na ki da abba ba shi ki bar hawaye. Kadda ki zan mai burin rushe martabar iyaye.
Abana.
Ba mu da ɗa ko ɗa ka ƙaurace mata.
Dan Allah da Annabi Abba.
Nabila, ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba.
To save her life, her wish is granted. Her mission is accomplished. Abana. She's married to her father. Abana. What a mess. Abana.
Come on, don't be puzzled. Go get a copy and see for yourself. Abana. Nura M. Ino Movie. Assistant Director Aminu S. Bono. Story and Screenplay Yakub M. Kumo. Proudly sponsored by Muammar International Nigeria Limited. Abana. Produced by Abdul Ahmad Mekwashiwa and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia.
Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni.
Ba zan aure 'yata ba.
Idan har kana son farin ciki na, ka amince a yi auren nan.
Ba zan aure 'yata ba.
Komai zai iya faruwa da ni.
Ba zan aure 'yata ba.
Akwai alamun ba ta da lafiya.
Ya Allah.
Ina so kaman izini in tafi je nemo likitan ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinka furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, abba na nake so, abba na zan aura.
Abana.
Me amfanin mutum ya tara dukiya daga shi sai iyalansa kawai za su riga ci? Zan nema miki sana'ar yi.
Kawai abin da na ƙarasa a haka.
Wa? Da ke, da ke.
Da kai shawara da ni wallahi tallahi ba za ka haife ni ba ma in tashi a nan gidan.
Kai da na san kai zan haifa ko auren uwarka na yi.
Kai ma ɗanka ne fa.
Ah, ba na ba baramu.
Ina so kai min alƙawari uku. Na farko, sallah ba za ta riga wuce ka ba. Na biyu, duk wani abu na shaye-shaye za ka daina shansa. Na uku kuma, ka tabbatar da cewa ka daina ɗaukan kayan kowa.
Ga irin ta nan.
Alhaji, ka taimake ni don girman Allah.
Ke mace ce.
Ni kamara.
Kina cikin gida baki san komai ba.
Ga irin ta nan.
Samun ka yafi bukatun ka yawa.
Ke kike ganin haka?
Ban ga ranar da zaka aje kuɗi ba.
Ga irin ta nan.
Ni fa in ba babana ba wanda nake tsoro wallahi. Tun yana taɓa ni sai dai in zara wuka kan kaf. Kai George, kawai je ga sai mun haɗa a majalisa.
Waye George?
Jazuli ne manyan mu suka raɗa mai suna George.
Hannu ɗaya aka ce baya ɗaukar jinka. Shi ko mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka.
Allah dakata Allah ba ya kuma nuna wa hanyar salwa ni da ɗaki na.
Wallahi sai na harbe ka.
Ga irin ta nan.
Fatika, ina zaki ce a daren nan?
Abinci na fi zan je in nema kawai sai da safe.
Mu tafi.
Idan na tafi ba zan dawo ba sai gobe da safe.
Ai dama na sani.
Tauraruwa mai wutsiya, waccan kuma bakar ashana na gari, haka suka yi ta cin karensu babu babbaka. Ga irin ta nan.
Wayannan mutanen ba su cancanci haka a wannan gidan ba.
Kan ki ga mun maganar da ba daɗi mana. Shikenan saboda ni ban san darajar dukiya ba. Saboda an raina ni satar dafaffen abinci.
Dan Allah ki haƙuri.
CBC Media Concept Limited ke gabatar muku da Ga irin ta nan.
Menene ake ciki, menene da me faruwa da wannan abu?
Ni dai na san ban shiga gidan kowa ne musu sata.
Dama ce kika samu.
Ba laifinsu ba ne.
Kiyaye ni.
Sai na lahira ya fi ki jin daɗi wallahi.
Allah ka shirya mini yaran nan.
Ga irin ta nan. Labari Khalifa CBC, tsara labari Yakubu M. Kumo, shiryawa Khalifa CBC.
An cinye miki kuɗin in kin isa ki duk abin da zaki.
Ba da umarni Ali Gwamazak Sak.
Me ya kawo ciyaman nan wurin kuma? Bayan na san ni babu dangin iya babu na baba da shi. Saboda haka DPO ya kamata ku rubuta. Idan aka ga kwana biyu ba a ganni ba to ga wanda suka batar da ni nan.
Bai sai dai ka bani da Allah ga iyali. To ko baka da su? A'a, Allah kai da.
A riƙe kunne! Aya, baba.
Sojan gona.
Sojan gona. La haula fi sha'atin lahi. Madalla.
Ƙauyawa 2017.
To duk almajirin da ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da mahaifinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta.
Allah ya taimake.
Mai Shadda Investment Limited tare da Arhus Film Production ke gabatar muku da Ƙauyawa 2017.
Ka yi haƙuri ka dawo ta rana, kaga yanzu ya yi kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Ƙauyawa 2017.
Caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba.
Almajiri kuma ɗan funce ne ko?
A'a, ni ma ba shata ne ni na faɗin haka ni ma a waƙa.
Da caca na auri uwanka.
A'a malami, ba da caca ka ciyo ni ba.
Ƙauyawa 2017.
Sannan ku bayan Allah. Sannan mu dai. Wai gudun me kake? Malam Ladani ne kai ne? Mai gari na buke fa? Ba gane ni ba ne? Haladu ne faɗan gidan su bulli.
Allah sarki ya gidan taka sahu ne na barawo.
Na shiga ban ɗauka ba kenan.
Eh, shi yana kwartanci, eh, inna lillahi.
Kwartanci na je.
Ni kuma kana ji na? Sata na je yi.
Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya.
A'a, mu ko idan mu na aljanna.
Yaro nemi idan ka anan aljanna ta mai rabo ce.
Baba kenan.
A sai goro, a sai sigari.
Bayya kenan. Amita baca. Bacci ne yake raba mu ne da shi. Lokacin da zan taho, haba, ni kaina na ji tausayin ta ce ike bayya bayya zan da gi baca he kuce na hi bayya.
Wannan ai wulakanci, ta yaya zaka dinka min wannan wandan?
Ƙauyawa 2017. Ƙauyawa 2017.
Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi.
Sauri ka bani saka.
Ina igiyar nan?
Ina kake?
Labari Falal A. Dorayi. Tsara labari Maji El Hajij Hotoro. Mataimakin mai bada umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda. Ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N. Mafia. Ƙauyawa 2017.